Kauran Namoda da Birnin Magaji babu wani abu wanda za su ɗauka su rungumi ɗansu wanda ya nuna musu soyayya da ci gaban yankin su, shine Honorable Aminu Jaji. Idan wani zai soki Aminu Jaji, ni da ɗan yankin ne ni, wallahi tallahi ni zan jagoranci duk nan da sanatan nan ya shigo ba zai shiga yankin nan ba, saboda abin da na fuskanta hasara ma yake da ku. Ku talakawa ba da Aminu Jaji yake hasara ba, da ku yake yi. To in yi hasara da Aminu Jaji, mi zai rage shi? Amma ku da Aminu Jaji ke ɗauko gudunmuwa ya zo duk wata 3 ya zagaya lungu da saƙo, inda aka yi rasuwa ya je, inda aka yi gobara ya je, inda aka yi suna ya je, inda aka yi ɗaura aure ya je, inda aka yi abin daɗi ya je, inda aka yi rashin daɗi ya je. Wannan abun ne ba su so su Sahabiya. Abin da suke so, kamar yadda suka tattara suka mace kuɗinsu suka koma Abuja suna kulle sharri, shi ma Sanin Jaji ya mace kuɗi ne ya koma Abuja ya kulla muku sharri. Idan kuka yadda da abin da ya taho da shi, na rantsi da Allah ku za ku shiga da daɗi ba Sani Jaji ba.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku.
Tumadala masu kallon mu a gidan talabijin na Fara'a Talabijin da kuma sauran gidajen rediyon da muka kawo muku wannan shiri kai tsaye, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gaba ta uku ta watso muku wannan shiri na musamman tare da sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya, Honorable Mustapha Umar Karaduwa. Kuma kamar da kuka ji mu a shirin mu da ya gabata, Honorable Mustapha Umar ya leko a cikin shirin tare da yin bayani cikakken shi akan ci gaba da kuma a nasarori na jagorancin dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin mulkin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, kana tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC, wanda a yau gamu da sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya sake dawowa. Ni ne Arma Ulauli Kabuke zan jagoranci ka muku wannan shirin kai tsaye, kuma tare da ni akwai MD na Fara'a Talabijin a Nura, muna tare da shi a daidai wannan lokaci. Comrade Honorable Mustapha Umar Karaduwa, barka da shigowa a cikin wannan shiri na musamman a daidai wannan lokaci.
Yawwa, barka ka dai.
A shirinmu da ya gabata ka shigo a cikin wannan shiri tare da yin jinjina da kuma farin ciki ga irin jagoranci na Honorable Dr. Alhaji Aminu Sanin Jaji, garkuwan Birnin Magaji. A yau gashi ka sake dawa, masu saurare za su zo su ƙara jin shin menene ya dawo da kai a cikin wannan shiri na musamman a gidan wannan talabijin da kuma sauran kafafen watsa labaranmu na rediyo da talabijin.
To, da farko, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Muna wa Allah godiya mai kowa mai komai. A duk lokacin da za mu yi abu, muna roƙon Allah abin nan ya zama alkhairi ga al'umma, kuma abin nan ya zama tamkar huɗu ba ga al'umma. A yau ma na dawo akan magana shi wancan wanda nake muku magana, Honorable dan majalisa Sani Jaji, da kuma shi sanata ta Zamfara na Arewa wanda yake wakiltar waɗannan al'umma. A mu da muke PDP, muna PDP don al'umma gaba ɗaya, ba don kishin kanmu ba. Kuma duk jam'iyyar da ɗan adam yake, idan mutumin arziki ne, ba ni jin tsoro in hito kare da kare in ce jam'iyya mai kadangare wani da aka tsaida takara ku zaɓe shi, mutumin arziki ne. Jam'iyya ta PDP wani da aka tsaida ka ku zaɓe shi, mutumin banza ne. Siyasa ya ce don al'umma. To amma sai ga wani baƙin ciki, wani abin Allah wadarai, wanda wannan dattijo yake son ya zidda mu kai ne kima da daraja da mutunci Sahabiya. Kullum shi ina son ya riƙa tuna maganganun da sarkin yaƙi ke yi, sai ya karanta shin abin nan da sarkin yaƙi faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne ko sharri ne ko yarda ne. Kuma duk wani ɗan Sahabiya ya saurari maganganun da sarki yaƙi ke, shin gaskiya ne ko sharri ne ko yarda ne na siyasa. Don Allah, waɗanda yake wakilta, wace irin gudunmuwa ya kawo ma yankin nan wanda ya kamata mu 'yan siyasa mu zo mu jinjina masa Sahabiya, mu ce wallahi tallahi billahi billahi mutum ne na kirki, al'umma su yi shi? Na biyu, shin shi baya kishin mutumin da zai zo a yankin da yake wakilta a ce ya sha ta arziki, Bai kamata, shi ya kamata ya fara hitowa ya jinjina ma wannan ɗan majalisa Jaji, cewar Jaji ya yi abin da ya kamata ne matsayina sanata in jinjina mishi. Ya tabbata da kujerar da ba da kuɗin da ake Abuja, kuɗin da yake ansa rabin su Jaji baya ansa. Kujerar da yake sama, Jaji jaririya ce yake sama bisa kujerar shi. Amma to do Allah, irin gudunmuwar da muka ga Jaji na ba yankin shi, shin shi menene ya hana ya zo ya ba da irin wannan gudunmuwa? Bari in ba da misalai. A yankin shi, shi Jaji, ko kuma shi ɗan majalisa inda aka haife shi, Jaji ya kai gudunmuwar da shi da ke sanata ya kasa kai ta. Kullum ina alfahari da wancan masallaci da aka tashi ne ya ɗauki naira miliyan 30 Jaji ya ba da. Da Allah, sanata nawa ka ba da?
Ya ba ina?
Wurin gudunmuwa na gina masallaci.
Na ina?
Na yankin shi.
Shi Sahabi Ya'u?
Shi dai Sani Jaji.
Na.
Shi Sahabi Ya'u ba ɗan yankin ba ne.
Amma na san shi Honorable Alhaji Aminu Sanin Jaji ai ginawa yi a ƙaramar hukumar mulki ta mahaifa ta, sannan kuma zo
Da ya gina ta ba miliyan 30, da ya gina ta, shin da kuɗi ya gina ta ko ta gina ta? Ba kuɗi ya ba da aka gina ta ba?
To ai a sarki yaƙi, kuɗi waɗanda ya kashe ina ganin a gina wannan masallaci sun haura ma naira biliyan 1. To amma bayan ya gina wannan masallacin, na san ka san ƙaramar hukuma biyu ce yake wakilta, akwai Ƙaura, akwai Birnin Magaji. Ita Ƙauran nan ita ce mahaifa ta Sahabi Ya'u. Amma duk da haka nan akwai gudunmawa da ake nema ta gina shi masallacin Juma'a na garin Ƙauran Namoda na fadar mai martaba a sarkin kyawun Ƙauran Namoda, Dr. Sanusi Muhammad Ahmad Asha. Nan ne shi Honorable Alhaji Aminu Sanin Jaji ba da gudunmawa.
Ya ba da naira miliyan 30.
Naira dubu 30.
miliyan 30.
To shine abun da su masu saurare za su
Abin da nake so masu saurare su fahimta. Gina wancan masallaci, wancan Sani Jaji ya gina shi da maƙudan kuɗi. Gudunmuwar da aka nema yankin wannan sanata inda na aka yi shi, Sanin Jaji ya tafi ɗauki naira miliyan 30 ya ba da gudunmuwa. Shin shi sanata me ya ba da gudunmuwa a matsayin yankin shi ne? Ɗaya kenan. Na biyu, ya tuna a lokacin ma da ake kamfen inda aka haihe shi yankin nashi, wallahi tallahi billahi in ba da Sanin Jaji ba, wallahi ya baya iya shiga wannan wuri sai an mai ruwan duwatsu. Na uku, duk gudunmuwar da Sanin Jaji ya bashi, da ta kuɗi da ta alhorma da ta al'umma, duk ni sarkin yaƙi ina da bidiyo bidiyo ɗinsa a wannan wuri, wanda idan zan fallasa shi, wallahi tallahi billahi duk ɗan wannan yanki bai ƙara shawata. Sannan su 'yan wannan yanki masu ilimi ne na addini, masu ilimi ne na zamani, ba daƙiƙai ba ne, ba jahilai ba ne. Sun tabbatar da cewa taɓa Aminin Jaji wannan yanki, na rantse da Allah da ya halicce ni, tamkar ka tafi gari ne ka koma gabas ka kyasta a shana ka ce bari in fara ƙona gida guda, kuma bukkoki ka ce bari in fara da bukkan nan. To haka taɓa Sanin Jaji yake wannan yanki.
Honorable Mustapha Umar Karaɗau, kafin mu je can, dukkanin ayyukan ga da ka zano waɗanda shi Honorable Dr. Alhaji Aminu Sanin Jaji, garkuwan Birnin Magaji, ya aiwatar tun daga na gina masallatai, makabartu, islamiyoyi, na ba da gudunmawa da kuma sauran motoci da kuma sauran gina ɗayan talaka ta fannin samun masu ayyuka da yake yana horo ga mabiyan shi na cewa shi ba yana yi ba ne don a je a yayata shi a cewa a ce yayi, shi na yi ne domin Allah.
da ba da gudunmuwa,
Ba zai so sai duniya ta san cewa ya ba. To amma ga ka kai a duk lokacin da ka hito kana faɗa ma duniya Honorable Aminu Sani Jaji ya kaza ya kaza. Shin baka tsoron gada shi ya ga bai ji daɗin abin da hake?
Yo, ai mu ba don ya ji daɗi muke yi ba. Shi Honorable Sani Jaji, ni ba don in ji daɗi yake yi ba, ina yi don al'umma ta. Kuma shi abubuwan da yake yi wanda ga sunan zube na alheri waɗanda yake kashe da kada ma a faɗi. Mu ko babu wanda ya isa ya hana mu faɗi abin alheri ko da igini gaho ya yi shi. Idan Sanin Jaji ba ya son mu faɗi a faɗi alherin da ya yi, mu dole mu gaya ma al'umma alherin da ya domin duniya ta san wane ne Sanin Jaji. Sannan su waɗanda ke son su yi bitar kulli su bi shi da sharri, duniya ta san a'a, waɗanda aka wa alheri ne suke bin mutum da sharri.
Waɗanda aka wa gida suka shiga suke son su mai da mutum bakin rahi ya kwanta. Duk duniya, wallahi tallahi billahi, ba abin da ke ɗauka mutum sai alheri. To barka ji, a ji magana kyautar motoci, ban ma kawon nan. Abin da a alherin Sanin Jaji wanda al'umma ke son su ji na duniya bai kai kamar tsaro ba yanki ne. Kaga na farko, Sanin Jaji ya ɗauki nauyin malamai, Izala, ɗariƙa, Shi'a, kowane addini in dai na addinin Musulunci ne, ya ba su maƙudan kuɗaɗe su ci gaba da addu'o'i da saukar Ƙur'ani domin Allah ya kawo tsaro yanki ne da jihar Zamfara baki ɗaya da Najeriya baki ɗaya. Sanata wace gudunmuwa ya ba da? Matsayin shi babba, matsayin shi ne babban kujera, matsayin shi ɗan wannan yanki, matsayin shi ɗan jihar Zamfara, mai iyaye ciki, mai ƙannai ciki, mai surukai ciki, mai mata ciki, nawa ya ba da gudunmuwa? Me yayi kan ɓangaren tsaro? Na ɗaya kenan. Duk abin da za a yi babu tsaro aikin banza ne.
To amma
Duk abin da Sanin Jaji zai yi a yanki ne, in bai ba tsaro gudunmuwa ba, na rantse da Allah da ya halicce ni ba zan hito in yabe shi ba.
To amma
Amma ba tsaro himma mu ga ya ɗauki malaman addini, babban malami ya kira ni ya gaya min cewar mai daraja Sanin Jaji ya kira su. Kai, bari in gaya muku 'yan Zamfara, wallahi tallahi billahi, Sanin Jaji abin nan da kuke faɗi lailatul qadr ya ma wuce lailatul qadri. Waliyin 'yan jihar Zamfara ne. Kuma ku wannan yanki da ya hito, wallahi kuka yi izgili aka taɓa muku Sanin Jaji, wallahi tallahi billahi sai kun yi kukan da bai da hawaye.
Amma sarkin yaƙi, sanatan ga da kaka magana, kwanakin bana ga ana yaɗa cewa ya ɗauki nauyin gina bohol murtsatse na tuƙa-tuƙa a wajen fire service.
Kai Allah, bohol ɗin ana magana tsaro Kare magana bohol, bohol ɗin ce ne. Ko ni nan gani ina gina bohol, ko ni gani bohol ɗin da ya gina ina gina shi, ina da bidiyon bohol ɗin da ya gina. Wannan bohol har amma ce sanata ya gina shi, ai kuri a nuna bohol ɗin ce ne da Allah. Ana magana tsaro, ana magana addini, kai magana bohol. Yanzu kai akwai abin da ya kai duniya nan jihar Zamfara, ɗan Zamfara akwai abin da yake so da ya kai tsaro? Ga wanda ya ba da gudunmawar tsaro, a karatu Qur'ani, ya sallami malamai, ya ba su. Kai da Allah, bari bohol ɗin banza, bohol ɗin wani.
To sarki yaƙi, matsayinka na ɗan siyasa gogaggen shi a nan, wata shawara za ka ba su al'umma yankin Zamfara ta Arewa, musamman Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, na matakin da ya kamata su ɗauka ga duk wani wanda ka kawo musu suka?
Auren Namo da Birnin Magaji, babu wani abu wanda za su ɗauka su rungumi ɗansu wanda ya nuna musu soyayya da ci gaban yankin su shine Honorable Aminu Jaji.
Jaji.
Idan wani zai soki Aminu Jaji, ni da ɗan yankin ne ni, wallahi tallahi ni zan jagoranci duk nan da sanatan nan ya shigo, ba zai shiga yankin nan ba, saboda abin da na fuskanta hasara ma yake da ku. Ku talakawa ba da Aminu Jaji yake hasara ba, da ku yake yi. To in yi hasara da Aminu Jaji, mi zai rage shi? Amma ku da Aminu Jaji ke ɗauki gudunmuwa ya zo duk wata 3 ya zagaya lungu da saƙo, inda aka yi rasuwa ya je, inda aka yi gobara ya je, inda aka yi suna ya je, inda aka yi ɗaura aure ya je, inda aka yi abin daɗi ya je, inda aka yi rashin daɗi ya je. Wannan abun ne ba su so su sahabiya. Abin da suke so, kamar yadda suka tattara suka mace kuɗinsu suka koma Abuja suna kullin sharri, shi ma Sanin Jaji ya mace kuɗi ne ya koma Abuja ya kulla muku sharri. Idan kuka yadda da abin da ya taho da shi, na rantse da Allah ku za ku shiga da daɗi ba Sanin Jaji ba. Don haka ina ba ku shawara, mazanku da matanku, dattijanku da malamanku, wallahi ba ku da abin da za ku wa Sanin Jaji sai addu'a. Wannan sanata, wallahi ku tar da Allah wadarai da abin da yake so ya kawo muku na tsiya a yanki, da shi da tsohon ɗan majalisar da ya hito yana cewa Sanin Jaji ya yi antifati. Wallahi wa'annan mutane idan Sanin Jaji bai yahe musu ba tun duniya, wallahi za su taho. Kasan siyasa tana da wata riga, idan ta cire rigarta ta samu ka gwanjon rigar siyasa, to lokacin za ka koma goro ko abin sanyi. To ina kira ga 'yan wannan yanki su dawo rakiyar maganganun wannan sanata mara amfani, wannan sanata wanda bai da niyyar alkhairi ga al'ummar yanki ne, kuma mai yin alherin ba ya so ne. Sannan shi ya fi kowa cin gajiya ta alherin Sanin Jaji, domin in ban da rigar Sanin Jaji, ina ƙara maimaitawa, ko an ce koma sanata ya san ya waɗa ƙasa warwas, mazaɓa ta ya kasa shiga sai da Sanin Jaji, balle magana cin zaɓe. Amma dai ga hili ga mai doki, kuma ina nan ina jira wani ɗan sahabiya ko ɗan tsohon ɗan majalisar can da ya fito ya ɓaɓatu, ko shi ɗan majalisar ya fito ya maida min raddi ga abubuwan da na ƙirga Sanin Jaji ya yi, ya ce ƙarya nake. Wallahi in na hidu evidence, Na abubuwan da suka ansa hannun Sanin Jaji a gidanai. Shi wannan tsohon ɗan majalisa, in na hidda mai wani bidiyo, wallahi sai ya kasa shiga cikin yanki ne. Sannan shi Sahabiya, in na hidda abin da Sanin Jaji ya mai guda kacal, na watsa bidiyo ne, wallahi ko an ce ya ƙara magana wai a kori Sanin Jaji jam'iyya, bai ƙarawa. Ka ji abin kunya, jihar Zamfara na cikin yunwa da talauci da bala'i, amma wai wani bawan Allah ya zo ya taimaki yanki ne, kuma kai ma kana cikin yankin nan, da rigar yankin nan aka zaɓe ka, da rigar talakawan nan ka zamo, da rigar Sanin Jajin nan ka zamo, wai shi ne za ka zo kana yaƙa wai sai an kore. To wai an kore jam'iyya, za a shi mai arzikin da Allah ya mishi, za a shi mai jama'ar da Allah ya bashi, za a shi mai soyayyar da Allah ke mishi, za a shi mishi ni'imar da Allah ya bashi. Iyaka ku jam'iyya, iyaka ku kore jam'iyya, kuma kore mutum jam'iyya, an ce muku kore kaji ne. Kai yanzu taɓa Sanin Jaji a jam'iyya wurin Asiwaju ai yaƙi ne. In ko Asiwajun ya ruɗe ya yi ok, to shi ya samu ga ɗauki abinci tirela tirela da kuɗi an kai ma shugaban ƙasa gudunmuwa, amma wanda ya ba da tallafin ga yanki ne, makwabta na kwana da yunwa, ga makwabta na kwana da baƙin ciki, ga makwabta na kwana ido guda buɗe ido guda rufe, bai ɗauko abincin ne kama yanki ne ba. Shi yasa aka ware kai mu shugaban ƙasa cin hanci. To kai Asiwaju, wannan ba don Allah aka kama ba, buƙata ce aka kawo ma taka ci mutuncin masoyanka, taka wulaƙanta masoyanka, taka ci zarafin masoyanka. Idan ko ka ci zarafin Sani Jaji, na rantse da Allah da ya halicce ni, nan jihar Zamfara sai ka nemi ƙuri'a ta APC kwana 1000 ba ka da ita. Wannan ba don Allah aka kai wani gudunmawa ba, ina son duniya ta sani, don a ci mutuncin wani aka kai tallafi. Ka ji abun kunya.
A sarki yaƙi, sanatan gada kaka magana ya yi tenuwa tenuwa za ta kai uku zuwa huɗu a majalisar dattawa.
Haba.
Baya ga shi akwai sauran sanatoci da an kai a wannan yanki na Zamfara ta Arewa. Akwai 'yan majalisun tarayya waɗanda tsofaffi da waɗanda an yi su yi nasu lokaci sun wuce. Na san ba ka rasa labarin su ko kuma ba ka rasa sanin waɗansu ayyuka da sun kai. Honorable Aminu Sani Jajin Gada kake magana a kansa, wannan ita ce Ta biyu.
tenuwa ta biyu.
A shin ya za ka kwatanta ayyukan da ya ma al'umma ta yi da kuma su ayyukan da su waɗanda tsofaffin su kai ma nasu al'umma?
Wato kasa Allah, don mu hidda ra'ayi, ni ba ina faɗa wa mutane mu daina, don ina son ka, ina ƙaunar ka, wallahi tallahi billahi, idan wani ya toye abin da baka yi ba, sai na ce wani ya fi ka unhwani, don ai fargaci sai kai zuciya kai ma kai. Amma in kana da zuciya yi, duk yan majalisun nan da shi sanatan da ake magana hawa na uku, aikin da Sanin Jaji ya yi wannan hawan ma na biyu kaɗai, kaka ɗauko wancan na farko, duk ya shafi abin da suka yi. Saboda yau in ka tafi yankin nan, ƙaramin yaro zai za ka ga ta wuce yana faɗa sai Sanin Jaji, ƙaramin yaro.
A kai ka gane.
Ga al'ummar ƙasa, mu idan mu ai buɗe yake, siyasar da muke ta duniya muke yi, duk abin da nake yi ni duniya ke gani. Kuma kakkamanci ni ina da ƙungiya wadda ake ce ma Karaɗuwa Media. Karaɗuwa Media nan ina da cibiyar ta a jihar Kaduna. Duk abin da nake, wallahi suna watsa duniya na gani. Kuma duk abin da 'yan yankin nake yi da duk jihohin nan na arewa, wallahi sun ke ɗaukowa ban ma sani, su ce yanki kaza wani kaza yana abu kaza, wani kaza bai abu kaza. Don kuka ido gare ni, ni ba idon siyasa garin tarin fa ko ta ba ko ta jiha, jiha 19 arewa, kowace ina baka record ɗinta, kuma ina gaya ma gwamnan da an na kirki, zan gaya ma gwamnan banza. Don kuwa haka Sanin Jaji a yanki ne shi kaɗai ya ciri tuta. Waɗannan sanatan da ya taho yana faɗa da shi da wasu shahu da mai waɗanda ke ganin cewa Sanin Jaji barazana ce, babban bakin cikin su alherin ne in yana yi ne al'umma za su zargi sanata, to wai shi ina kuɗin mu, mi yake da su? Sanin Jaji bai kai girman kujera ce ba, Sanin Jaji bai kai albashi ne ba, amma shin mista Sanin Jaji ke yin kaza, shi ko sanata bai kaza? Da talaka ya gano wannan sunan sanata, sorry, ina ba sanata shawara, don Allah don Annabi, cikin girmamawa, ya ja ya duk wata ƙiyayya. Ba ka faɗa da ikon Allah, kuma ba ka faɗa da abin da Allah ke so. Kuma wallahi duk iccen da Allah ya kafa kace sai ka ture shi, wallahi wahala kawai a taka da kai da magoya bayan ka. Don Allah da Annabi ku hidda ƙiyayyen nan, don kun san ƙiyayya ce, ba don Allah ku faɗa da Sani Jaji, wallahi ƙiyayya ce, hasada ce, baƙin ciki ne. Kuma kamar yadda ce, ina jiran wani yaron sanata ya mai da raddi.
Akwai tambayar da
Fata-fata zan ɗauki bidiyon da zan watsa ma duniya abin da Sanin Jaji ya ansa face to face da gudunmuwar da Sani Jaji ya bashi.
In na watsa wannan bidiyo da shi da wannan tsohon dan majalisa rubabbe wanda ya dan majalisa da yin hana mai yanki ne ko ba sai hauka, in na watsa bidiyon su, ko an ce sake shiga yankin su, wallahi ba ku shiga.
Akwai tambayar da nima baka bani ansar ta ba, Sarkin Yaƙi. Shin matsayinka na gogagge a fannin siyasar nan ne ka ce ma shi yanzu wace shara ce kamata ko kuma za ka ba su al'umma yankin Zamfara ta Arewa, ko kuma in ce al'ummomin yankin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, abin da ya kamata su yi ga duk wani wanda ka kama su ko wata tangarɗa?
Ne, ai na ba Ai na ba su ai na faɗa ba ilimin ta kai, na ce musu duk wanda ya ɗauko magana Sanin Jaji, in dai ba ta alheri ba ce ya kawo musu, mataki na farko su mai ruwan duwatsu.
Aminu Sani
Wallahi maƙiyinsu ne, wallahi bai son su, bai son ci gaban su, kuma wallahi son yake kullum ya ganin cikin wahala. Amma idan mutum ya ɗauko musu magana Sanin Jaji, sun san da cewar Sanin Jajin nan da gaske ke taimako al'umma, kuma da gaske ke son al'umma. Da ya san ka da bai san ka ba, da kayan PDP da kayan ma mai kare, babu ruwa ne, ba sai ɗan APC yake taimako ba, ko mai kare kai. Kuma na gaya maka, ni kowace jam'iyya ɗan adam ke yi, idan mai alheri ne ga al'umma za mu fito mai beshi, ba ruwa na ko ka zage ni ba abin da ya dame.
Ka ɗan zagaya sauran wasu sassa daban-daban a wannan jiha tamu ta Zamfara, kuma ka ziyarci wuraren da ake hada-hada ta raba kayan abinci ga al'ummar jihar Zamfara wanda shi Honorable Aminu Sani Jaji a garkuwar Birnin Magaji yake yi yanzu haka. Me ka ganin ma idonka?
To Allah ya sani, ko jiya na faɗi, kuma Allah ka tada ni shaida. Wannan abin da zan faɗi in ƙazafi ne, Allah ka tada ni shaida. Wallahi tallahi billahi, tun zuwa na, tun rabon kayan azumin da ake, idan na ga inda ake rabon kayan azumi kamar na gidan Sanin Jaji, kada Allah shi tada ni wurin lafiya. Ni Mustapha, ni ne ban gani ba, kun ban ce ba a yi ba, amma abin da Allah zai tambaye ka wanda zaka ba da shaida. To ni wanda na gani ya faɗa, tsakanina da Allah da ya halicce ni, ko gwamna ke rabon kayan Sanin Jaji sai an girgiza mai gwamna, ko gwamna, dan majalisa, ko dan majalisa local government biyu, a ce shi adda sto irin wannan, banda na sto ana order treloli, banda yanki ne wai ana bi masallatai masallatai da ɓangaren marayu, wai ana ciyar da al'umma, kuma dan majalisa rep kai rep ke yin wannan, kuma wai a ce don Sarkin Yaƙi na PDP kada ya hito ya yabi wannan mutumi. Ai uban kuturu ya kaɗan bare uban makaho. Dole mu faɗa, kuma ko Sani Jaji na so mu faɗi ko bai so mu faɗi ba, abin da zai yi da mu sai mun faɗi alherin nan da ya yi. In yayi ba daidai ba, haka za mu dawo mu ce to Sani Jaji ya yi abu kaza ba daidai ba. A shi ne siyasa. Amma ga alherin, to alheri ne ake so mu koyi, mu ɗauko shiri mu ɗora mishi, kamar waɗanda suka ci umfani ne suke bi na da sharri, mu ma da ba mu san shi ba, ba mu taɓa gani ba, sau ake mu ɗauko sharri kawai mu rinƙaya mishi, shikenan sai a zauna lafiya.
Kai Tun da muka saki wannan a fira taka, mutane na ta tambayar mu, suna ta kiran mu cewa sun samu labarin Honorable Aminu Sanin Jaji ya sai ka, saboda sun ji cewa ya baka dallelen mota da kila baka taɓa shiga irin ta ba.
Ba mu yi.
Amma yanzu masu saurare za mu so su ji daga bakinka menene gaske abu nan. Motar nan ta zo hannu, duk da ke ka ce kai baka ma taɓa sanin inda shi Jaji yake.
To wai in kana jin maganar mutane kan ai sai ka haukace. To in Sanin Jaji ya ban dalleliyar mota, ya ba 'yan iska, ya ba maciya amana, ya ba masu bine da sharri, ya ba masu yaɗa mai sharri. Yau in ya ba ni dalleliyar mota, ni ba alheri ne ya yaɗa nashi ba, sharri ne ya yaɗa nashi. To ya ba 'yan iska masu binai da mugun sharri, balle ni da ke bi da alheri, ni da ke faɗin alhairai ne, ba na ƙarya ba, ba ƙirƙirowa ni ba, a'a, ba tsara su ni ga takarda ba. Abin nan in aka sani gaba zan je in nuna waɗanda suka san an yi abin ma suna nan suna bi da sharri, duk alherin da ya musu suka rufe alherin gehe. To in Sani Jaji ya ban dalle da mota, sai ne to sai a zo a ƙwace, ko kuwa Sarki Yaƙi shikenan in Sani Jaji ya bashi mota ya butulci. Kuka ga duk wayannan maganganu babu wayar da ban samu, in ma ka ce ma allocation din shi yake bani da ɗaya, amma dai abin da na faɗa, tunda ban yi sharri ba, ban yi ƙahar ba, ban ƙirƙirowa ni ba, wani abu ragewa ma ni, alhairai ne bai ma son a faɗi, mu ne ɗan ƙabila ke faɗi don ba yadda zan yi da mu, dole mu zo mu faɗi alherin da ya yi. Ana yaɗa sharri ne, muku muke yaɗa alheri ne, to sai mu bari a rufe shi da sharri, ga alherin da yake yaɗa. In su al'umma sun san alheri yake, duniya ta sani, ba ni dai aka shiga ka faɗi sharri ne ba, mu kan mu shiga midiya mu faɗi alheri ne. Kai, duk wayannan maganganu ko menene, ka jira abubuwan, ka jira zuwa kwana 2.
Sarki Yaƙi, me kalamanka na ƙarshe?
Kalamai na na ƙarshe, ina roƙon al'ummar yankin Sabon Birnin Magaji, Da Ƙauren Namoda.
Da Ƙauren
Wallahi tallahi billahi ba su da masoyin da ya kai Jaji. Wallahi tallahi billahi ba su da masoyin da ya kai Jaji. Kuma ni dan PDP ne, ba ni APC, ba ni cinciya. Da cinciya nake faɗa, da ita nake adawa. Amma dai dole mu ba su shawara, tunda Allah ya kaddari suna da yaro mai kishin su, mai kishin iyayensu, mai kishin masarautunsu, to su rungume shi, su riƙe shi gam. Duk wanda ya ce zai kawo musu suka tai, su adda matakin ɗauka. Sarkin yaƙi iyaka ta shiga duniya ya gaya mai social media, domin ba yankin nake ban da ƙuri'a yankin balle in tsaya da shi, amma su adda matakin ɗauka kuma su adda abin yi. Kuma ina wa Sani Jaji addu'a, Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri dan darajar wannan wata mai daraja. Ubangiji Allah shi bashi abin da yake nema duniyar lahira. Ubangiji Allah shi mishi ɗaukaka, kuma Allah shi kare shi ga duk wani rami da ake ginawa. Masu gina rana, Allah ya sa su faɗa. Allah kai ya ba su ikon cin nasara ga Aminu Sani Jaji don isa Annabi Muhammadu Alƙur'ani.
To, masu kallon mu a gidan talabijin na Fara'a, a nan ya kamata mu dakatar da wannan shiri saboda ƙarancin lokaci. Sarki Yaƙi, ko kana da wata magana ne?
A ta ne.
Dan na san akwai alƙawarin mota fa.
Gaba.
Ga
Mu dai rufe.
A masu kallon mu a gidan talabijin na Fara'a Online, wato na Fara'a Talabijin, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya, Honorable Mustapha Umar Karaduwa, a cikin wannan shiri na musamman. A madadin MD na Fara'a Talabijin da kuma sauran kafafen mu na watsa labarai, rediyo da talabijin, a madadin kowa da kowa, ni da jagoranci kawo muku wannan shirin, Armiya Ololi Kabuki, ke cewa bisalam, mu wuni.